Bismillahir Rahmanir Rahim. Dr. Dijat kashi na 11. Da sauri ya tsuguna a gabanta, ya riƙe hannayenta, ya fara maganarsa a hankali, ya ce, "Dr. Ni nai, Dokta, ni nai." Dubansa ta ce, "Kamar ya kai kai?" Haka ya sake bata amsa, ya shiru abinsa ba tare da ya sake furta ko e ba a bakinsa. Murmushi ta yi tare da shafo wajen da ya kuma sanya bakin nasa a kai. To, oh my friend, don kaga ina kuka shine kuma kai ma haka ko?" Murmushi yana mai ɗaga mata kai alamun e. "To shikenan, yanzu dai zo ka sha magungunanka kan lokaci ya wuce." Fara basa ta yana kuma karɓa yana sha. A haka har ya gama sha. Ta juya kuma ta jawo plate ɗin abincinsa tana kuma faɗin, "Friend, ya kamata zuwa yanzu fa a ce kana kan na zo in Mommy ta kawo maka abinci ka dinga ci da kanka, ba sai wai ka jira ni na zo ba. Kada ulcer ta kama min friend ɗina, ka san ba zan so hakan ba ko?" Ƙin tanka mata yayi, ta ga kuma ya taɓa bakinsa ya kuma ɗaura fuska alamun yaƙi abin da ɗin ta ce ɗin a ransa. Ɗan ɗaga murya ta yi ta ce kuma, "Dole ne kuwa ka koyi cin abinci da kanka, friend." Gani ta ya tashi daga gabanta ya koma ƙarshen gadon ya haɗa kai da gwiwa. Ji ta kuma ya bata tausayi kuma. Me ya sanya ta ɗaga masa murya ne ma ita yau ita wai? Miƙewa ta ta isa wajensa ta kuma zauna ta sa hannu. Ta ɗago da kansa ta ce, "In ka ji haushin abin da na faɗa ma friend ɗina, ka yi haƙuri to, please." Murmushi ta ga yayi alamun ya haƙuran. Ita ma murmushi ta kamo yatsan hannunsa tana wasa da su ta ce, "I'm friend," ta ce, "I'm friend abinda okay my friend, my friend, abin da ya sanya na ce ma ka koyi cin abinci da kanka ko ba tare da ni ba, kaga su Daddy aure suke so su yi min." Ta ƙarshe magana tana jin wani maƙaƙi na ɗaci-ɗaci a cikin zuciyarta. Jita ya ce, "Dokta, aure? Me aure kuma?" Girgiza kai ta kuma haɗa tafukansu waje ɗaya. Wani irin ɗumammen gumi-gumi mai daɗi ta ji yana ratsa mata jiki. A hankali ta rintsa idanunta. Jin ya girgiza mata hannu da nasa hannun da ke cikin nata, sannan kuma ta yi saurin ware manyan idanuwanta farare tas da su kuma a kansa. A hankali ta ce, "In aka ce aure, friend, shi kenan fa, ana nufin ba za mu sake ganin juna ba a kusa a kusa kusa, sai dai in mijina ne zai dinga zaunawa a kusa da ni haka." Jita ya ce, "Dokta, to shikenan, ni zan faɗa wa Daddy ɗin yi mana auren tare saboda mu rinƙa zama kusa kusa kamar yadda kika ce." Maganar tasu ta ƙara mata mamaki ta bata, ba ƙaramin mamaki ta bata ba sosai. Dubansa ta yi ta ce, "Shikenan my friend, mu bar maganar nan. Oya, zo na baka abincinka kada kuma ya huce." Maƙe kafaɗar sai ya ce, "Ni a nan zan ci, doctor." Dafa kanta ta yi ta ce, "Ho my friend, yau sarauta kuma ta motsa kenan ko? To bari na kawo ma inda ka fi so ɗin, inda ka fi so ka ci a nan yau." Miƙewa ta yi tsagwayan ta je ta ɗauko masa abincin, ta dawo ta zauna ta fara basa, shi ma ya sa mata ƙwallafar sai ya bata abincin da kansa shi ma. Dole ta yadda kuwa yana bata a haka har suka gama. Miƙewa ce za ta fita mayar da kayan, ta ji ya riƙo mata hannayenta. Dubansa ta yi ta ga ya maraice alamun zai bi ta. Dawowa ta ta zauna a gefen gadon ta ce, "No friend, ka zauna kar ka fita. Kaga dare ne yanzu, bare kuma mu fita a estate ɗin nan zuwa wurare." Duban agogon hannunta ta ci gaba da faɗin, "Yanzu kaga 10 saura, ka bari gobe mun je yawon shaƙatawa ko, friend?" Na noke kafaɗarsa ya ce, "A'a." Ya motsa ya kuma ɗora kansa a ƙirjinta ya kuma ya kwantas yana kuma jujjuya kansa bisa cibilankenta yana faɗin, "Doctor, zan je ni dai." Ji ta yi jikinta ya yi sanyi nan take. Jin kwanciyar kansa a dukiyar fulaninta hakan ba ƙaramin susuta ta yi ba. Ji ta yi sun yi baya lum sun kwanta a kuma gadon a tare. Rintsa idanuwanta ta tana faɗin, "Friend." Rintsa idanuwanta ta tana faɗin, "Friend, mu tashi zaune mana. Kaga tafiya zan yi na kwanta ne bacci. Dare yayi, kada Mommy ta duba ni a ɗaki na ta ga bana nan, kaji friend?" Manne kansa ya sake a inda yake jin wasu irin tausasan abubuwa guda biyu wanda ɗan tunaninsa da yake da shi ba zai kuma iya tuna masa ma'anarsu ba.
Shi dai abin da ya sani shine kawai ya ji daɗin yadda yake tuttura kansa a abubuwan nan masu girma da kuma ɗan karan taushi. Dan har wani santsi-santsi ma yake ji suke masa a fuskarsa in ya gogo su. Hakan kuwa ba ƙaramin tada hankalin Dija take yi ba, musamman ma da ta je har bakinsa yake ƙara gogawa a wajen. Ji ta ya ce, "To dokta, ba sai mu kwana tare ba a nan shi kenan ba?" Juya kanta ta yi a gefe tana kuma sauke ajiyar zuciya a hankali. Ta lumshe idanuwanta, ba zato ba tsammani ta ji saukar hannunsa a na shanunta. Yana shafawa yana faɗin, "Dokta, menene anan, menene anan ne wai? Suna da daɗin taɓawa, zaki bani su kullum in taɓa?" Lokaci ɗaya ta yi wani irin mugun juyi cikin sauri, ta yi zumbur ta miƙe zaune tana zazzaro idanuwa. Ta dafa kanta da take jin sa kamar juwa na shirin sake mayar da ita kwance a ƙasa. Gabanta na buga dam dam a yanda take ji yana shafa mata cibilanki, haka ba ƙaramin kuma ɗaga mata hankali yayi ba. Dan ji ta jikinta yana shirin saki gabaki ɗaya, kuma bata ƙi ma a ce sun dawwama ba a hakan. Sai dai yau mamaki friend ɗin nata kawai ke shayar da ita na abubuwan da yake nuna mata masu taɓo mata lagonta ne nan da nan. Amma kuma ba za ta sake ba shi damar hakan ba daga yau. Ko gani ta yana da niyyar ma farawa yanzu, za ta kuma juye masa gefe kuwa ta ƙi yarda. Dafa ta ta ji ya janye hannunta a kanta, yana ya zauna gabanta, ya kafe ta da manyan idanuwansa masu haifar mata da son yin bacci a nan take, kuma su yi nasarar saukar mata da kasala muddin kuma ta yadda suka yi kallon tsakiyar idanu kuwa da shi. "Doctor," dubansa ta yi a gefe gefen idanunta ta ce, "Eh, ina menene yaya Sef?" Sai ta ga ya yi jim kamar mai tunanin sunan da ta kira sa da shi yanzun nan. Sannan ya sake duban ta ya ce, "Ji ne kamar na so tuna wannan sunan, doctor." Ya ƙarashe maganar dafe da kansa. Da sauri ta ɗago ta dube su cikin sauri, don hakan ma alamun nasara ne na warkewarsa in dai yana son tuno irin abubuwan nan da suka gabata kuwa. Ka tunano to friend, please ka kokarta min kaji, Allah zai taimake ka insha Allah. Gani yana son matsa kansa ne ya sanya ta riƙo hannayensa ta ce mashi, "Bashir friend, in ka tuna ko da yaushe ne na san zaka faɗa min aiko." Murmushi ya ce, "Eh, zan faɗa wa doctor na komi. Yauwa friend. To doctor, in sake taɓa wannan balan-balan ɗin na cikin rigarki?" Zaro beautiful eyes nata ta ce, "Wani balan-balan ne anan kuma, friend?" Nuna mata cibilanken ta yi da kuma lips ɗinsa ya ce, "Ga su nan sun min kamar balan-balan ne, doctor. Ina son sake taɓa, please doctor." Wayo Allah na, na shiga uku ne Dija. Abin da ke faɗi kenan a ranta. Wata sabuwar dabara ce ta faɗo mata ce, "Friend, friend, eh, na yarda zaka taɓa." Wani farin ciki ta ga ya bayyana a fuskarsa. Ta taɓa lips a kaikaice. A ranta ta ce, "Wallahi ka kwala kuwa ya Sef." Dubansa ta sake yi ta ce, "Amma da sharaɗi to, ka san ko na meye sharaɗin?" Girgiza kai yayi alamun a'a. Miƙewa ta tsaye ta isa wajen tulun magungunansa, ta ɗauko wani tare da ɓallo ƙwara biyu. Ta zuba ruwa a kwaf, ta dawo ta kuma zauna kusa da shi ta ce, "Karɓi ka shanye wannan maganin, sannan kuma na baka balan-balan ɗin naka." Da sauri ta ga ya karɓa maganin ya sanya a bakinsa ya haɗiye, ko ruwan bai ma tsaya ma haɗawa da su ba. Tsoro ta tana kallon sa, ta kai kusan 2 minutes tana kallon sa, shi ma yana murmushi yake kallon nata. Murmushi ta ce ta tare da kashe masa ido ɗaya. Hakan ko yayi daidai da rufewar idanuwan Sef ɗin, ya kwanta a katifar ya shiga bacci. Murmushi ta ce, "Thank God, ai da ban baka maganin nan ba da yau ban san ma sadda zaka bar ni ba. Ban kuma san yadda za mu karke da kai ba wallahi yayi Sef." Lallaɓawa ta ta miƙe tsaye ta sanya himar ɗinta, sannan kuma ta rufe sa da bedsheet ɗinsa, ta masa prayer, ta mishi addu'a, ta shafa masa, ta kuma ɗan sunkuyo ta sumbaci lips ɗinsa, sannan ta shafa sumar kansa, ta kashe masa kwan ɗakin, ta ja masa ƙofar ta fita. Haka ta kasance kullum Dija ta kula tana kula da shi kan tafiya kan ta tafi asibiti. In ta dawo kuma ta dasa masa wata sabuwar kulawar. Wani ranar ma nacewa yake akan sai ya bi ta wai asibitin kuma ta yarda su tafi taron. Dr. Hassan har dariya yake musu yana kuma cewa patient ya koma makale mata mammanne mata cingam kenan. Takan yi murmushi kawai ta ce eh, ta ji ba komai, ai friend ɗinta ne. Wata sabuwar shakuwa ta ƙara shiga tsakankanin Saif da Dijat. Kullum suna kusa da juna har Hasu Basma sun gaji ma da mata cancani cewa wai yanzu ta yarda ne, ta yarda su ta yaya Sef kawai, ta yarda su ta yaya Sef kawai take yi. Ba ta da lokacin kanta sai na wannan mugun yaya Sef ɗin ma kawai, cewar Jawahir kenan. Mimi kuwa takan ƙara da faɗin ita har ta ma manta wai sanda yake cin zalin ɗinsu ma. Takan yi murmushi Dija ɗin ta ce, "Dada, yanzu sister ba wai ɗaya ba fa, baya da lafiya yanzu fa, dole sai ana basa kulawa sosai yanda kuma ya kamata." Da zaran ta faɗi musu hakan kuma sai jikinsu ya sanyi, su kuma su koma kuma bin sa da kuma addu'ar samun sauƙi. A nan kuma ita za ta yi murmushi ta ce, "Yauwa ko kufa sisters." Su Mahmud kuwa kullum in sun dawo ofis suna tare da Sef, su ma yanzu ya saba da su sosai. Kwanan Dijet kullum sai ta ga saƙon text message na love, takan rasa waye ke mata wai haka. Takan wai taɓa baki, takan taɓa lips ɗinta ta ce ƙila ma dai wannan na ta can Abbas ɗin ne. Yau ta kama safiyar Lahadi, dukkan su dangi da kuma 'yan uwa na cikin estate ɗin nan sun halara a babban ɗakin Kakus. Wato in kun fahimta, yau ne ranar tsaida ranar ta bikin wannan kyakkyawan ahalin. Dija ce kusa da su Basma, wato layin iyayensu mata kenan, yayin da su Mahmud ke ɓangaren iyayensu maza. Kowa ya natsu yana sauraron addu'ar buɗe taro da Kakus ke yi. Bayan an shafa ne, Kakus ya ce, "Assalamu alaikum." Dukkansu suka amsa su ma. Kakus ɗin ya ce, "To alhamdulillahi, dukkan mu nan dai kun san abin da ya tara mu a nan, wato batun sa ranar auren yaran nan." Nan ya fara lissafo yara, ya ce Hisham ya zaɓi Jawahir, ita kuma ta aminta da shi. Akram ya zaɓi Basma, ita ma hakan ta aminta da zaɓinsa. Salim shi ma ya zaɓi Mimi, ita ma kuma hakan. Shirin da Kakus ya yi ne ya bawa jama'ar wajen damar cewa Allah ya sa albarka a auren. Su Basma kuwa amare sai murmushi suke jifan angwayensu da shi a ɓoye. Don tsaban ma farin ciki da ke tattare da su a wannan. Dija kuwa gabanta ke wani irin lugudan faɗuwa, don tabbas ta san kuwa babu abin da zai hana Kakus haɗa ta da wani a yau ɗin nan. Inda kuma har yanzu ita da Mahmud ɗin babu wanda ya kawo zaɓinsa. Ji ta Kakus ya ce, "Mahmud da Dijat, wato ku kun ƙi kawo mana naku zaɓin ko? To na yanke shawarar zan haɗa ku aure da ju." Da sauri Dijat ta ce, "A'a Kakus, ni ma ina da wanda na kawo muku ɗin ai." Ta ƙarashe maganar nan tana kuma mai ƙara yadda da shawarar da zuciyarta ta yanke mata yanzun nan. Kaku ya ce, "To shikenan, faɗi waye, muna jin ki Dijat." Mahmud kuwa jin abin da Dijat ta ce gabaki ɗaya ya rasa natsuwarsa, tuni gumi ya fara yanko masa a ko'ina da jikinsa. Kar je garin kallon ruwa har kwaɗo ma ya yi masa ƙafa bai lura ba. Jiya Kakus ya ce, "Kin yi shiru Dijat, ke fa muke sauraro." Cikin rawar murya ta fara faɗin, "Kakus, na zaɓi Yaya Sef a matsayin mijina da zan aura." Gabaki ɗaya falon ya tsit, baka jin motsin komai a wajen. Kakus ne ya ja ajiyar zuciya. Ya dubi Dija ɗin da kanta ke sunkuye a ƙasa, tana wasa da yatsan hannunta. Duk kunya ce ta dabaibaye ta, ji take uwa ma ƙasa ta tsage ta shige ciki ta ɓuya da kallon da jama'ar nan ke binta da shi kuwa. Ji ta Kakus ya ce, "Anya kuwa Khadijatu babu ƙwara a cikin al'amarin nan in muka yi miki haka? Kin ga dai Saifullahi ɗin nan ba cikakkiyar lafiya ne da shi ba. Ta yaya za mu samu zuri'ar da ake fatan samu daga gare ku alhalin yana cikin matsala?" Girgiza kai yayi ya ce, "A'a, ina ga abin da ya fi ki sake shawara. Shi daga baya in Allah ya ba su lafiya ya yi auren." Cikin sanyin murya da rawa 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 kan tana a ƙasa ta ce, "A Kakus, shi ma ɗin Yaya Sef shi ya fara faɗar zai yi auren ai ba ni ba." Tagumi Kakus ya rafka yana ta kallonta a mamakance. Bayan ya ɗauki tabarau ɗinsa kuma ya sanya don ya ƙara tabbatar da kallon Dijet ɗin. Cikin sakin mamakin jin abin da ita ce, shi ma ya ce, "Kina nufin kun tun kan ma ya kwanta wannan rashin lafiyar ya faɗa maki hakan kenan Dijet?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, satin da ya wuce ne da na je ba sa magani ya faɗa min kuma ai kuma Kakus ai ga Yaya Sef ɗin nan ma kusa da ku. Ku tambaye sa ku ji in ƙarya ne masa." "Allah ko shi ne ya faɗa min da bakinsa Kakus." Gabaki ɗaya falon aka kwashe da dariya ana ganin shirman da Dijet ke yi. Hatta Mahmud da yake cikin kunci bai san ma sadda ya dara ba. Kakus ne ya samu ya tsaida dariyarsa ya ce wa sauran ya isa haka. Ya ce wa sauran ya isa haka nan.
Ku bari mu ƙarashe jin wannan wasan kwaikwayon da Dijar da Saifullahi suka hau kai. Suka yi ɗare-ɗare, mu kuma suka maishe mu members ɗinsu. A ɓangaren Dijat kuwa, takaici ne ma ya kama ta na dariyar da ake mata a wajen. Wato an mamayar da ita waccan wacce ma bata san me take ba kenan. Ta turo ɗan mitsitsin bakinta tana banka wasu Jawahir harara da suke mata dariya har ma yanzu a ƙunshi a ɓoye. Kaku zai ce, "Dijat, ni kam ba zan taya ɓera ɓari ba kam. Ta yaya zan tambayi Saifullahi abu har kuma ya ban amsa a kai? La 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 la, ki dai je yanzu nan da kanki wajensa yanzu, gashi kuma gashi can, sai ki tambaye bayar mana shi da bakin ki mu ji. In dai kuma ya ba mu amsa, to fa insha Allah za a yi muku yanda kuke son, inda kuma kun ce kun ji kun gani. Yanzu tambaye sa, muna sauraro." To masu sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kaban farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna a ko'ina.